Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Imam ya shigo makaranta ya yi fakin kusa da motar Salma, ita kuma ta fito ta buɗe mishi motar. Ganinta da hijab yasa ya ji daɗi har yake yabanta akan hakan. Ita kuma ta nuna mishi cewar tunda yana so za ta ci gaba da sawa, za ta sayi hijabi idan ta fita. Ya ji daɗin hakan har ma yake nuna mata cewa yana da matuƙar kishi, idan ya auri mace dole ta ringa suturta jikinta da hijabi. Haka suka jera suka shiga kilas suna hira abinsu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A can ɓangaren Laura kuwa, yau gata a birni, sai dai duk dokin da take yi na zuwa birni a yanzu babu shi. Ta ci burin zuwa a lokacin da take cikin farin ciki tare da innarta. Sai gata a yau tana birni, amma ko murmushi babu a fuskarta. Tana dai ta faman kalle-kalle yadda take ganin abubuwan mamaki, amma ba ta iya cewa komai. Tana biye da Malam Hayyo wanda ya taho da kansa don ya kawo ta. Suna cikin keke napep, tana ta sake-sake a ranta, gabanta faɗuwa yake sosai tunda suka iso wata unguwa mai yawan gine-gine na sama masu kyau kamar waɗanda take gani a fina-finai. Kofar gidan da suka tsaya ya isa abin kallo har suka isa inda aka sauke su, wato ɗakin baƙi. Nan an ƙayata shi sosai. A nan Malam Hayo yake sauka duk sanda ya zo, duk da bai fiye kwana ba idan ya zo ɗin. Laura na kankame da kayanta, ta zauna a ƙasa kan kafet tana kallon yaran gidan da suke ta shigowa suna gaishe shi tare da kawo musu abubuwan na ci da na sha. Wata mata ce ta shigo farasal da ita, tana da matsakaicin jiki da yawan fara'a. Ta durƙusa ita ma har ƙasa ta gaida Malam Hayo, sannan ta ce da shi, "Baba, kaɗan yi haƙuri, yana nan fitowa, yanzu ya fito daga wanka." Malam Hayo ya ce da ita yana murmushi, "Babu damuwa, dama ai zuwan kusan naki ne." Ya dubi Laure, "Ke ba kya gaida mutane ne?" Sannan ta farga daga kalle-kallen da take yi ta soma gaishe ta. Ya ce da ita, "To Malama Nafisa, yarinya ce na kawo miki, yar amini na ce, Malam Salihu." Hajiya Nafisa ta yi murmushi ta ce, "Na san shi baba, ko ba shine gaban darbejiyan nan ba?" Ya ce, "Yawwa yar albarka." Shi kuwa ya gyara zama ya ce da ita, to zamanta da matansa ne ya ki daɗi saboda bata taso a gabansu ba, kakarta kuma da take rikonta Allah ya yi mata rasuwa. To shine naga kada zaman gararan bar ya sa ta a wani hali, shine nace bari na kawo muku wannan ladan saboda na san daga ki har alhajin za ku iya. Ta ce, "Insha Allahu baba, ba wata matsala, dama tun kafin ku zo Alhaji ya yi min bayani, ni ma kuma za ta ɗebe min kewar rashin mace a gabana." Ya ce, "To madalla." Ta kalli Laure wadda ta yi tsuru-tsuru ta ce, "'Yan mata, ya sunanki?" Ta amsa da Laure. Hajiya Nafisa ta yi dariya, "Ba Laure ba, Ramla zaki ce duk wanda ya tambaye ki. Ga ki kyakkyawa da ke, kada ki amfani da sunan ƙauyen nan, duk wanda ya tambaye ki ki ce Ramla." Malam Hayyoyi dariya ce, "To ai yanzu zaki koya mata abubuwa irin naki na birni, to Allah ya taya riko." Ganin kamar an dasa Laure a gurin yasa ta kamo hannunta, "Ta so mu je ki ci abinci ki huta." Daidai lokacin Alhaji Ahmad ya shigo ya durkusa gabansa suna gaisawa. Ramla ma ta gaida shi. Wani tangame min falo suka shiga wanda a kintacenta a haɗa ɗakin innarta 10 a ciki. Bata jima da zama ba wata yarinya ta shigo da abinci, ta juya gabanta ta buɗe firij ta ajiye mata lemo da ruwa mai sanyi. Ba jimawa Laure ta soma ci, bata ajiye ba sai da ta ji ta ƙoshi. Kafin Baba Hayo ya tafi sai da ya zaunar da Laure ya yi mata 'yan nasihohi da faɗa akan kamun kai da jura zama da kowa lafiya, duk da dai ya san Lauren dama ba mai rikici bace ba. Zama ya ɗore a Tsakanin Hajiya Nafisa da Laure, Laure takan taya ta duk wani aiki, ita ma Hajiya Nafisa tana son Laure sosai kuma tana kyautata mata. Yanda Ramla ke ganin mutunci da karamcin Hajiya Nafisa, abin har ya zarta tunaninta. Duk kayan da ta zo da su sun zama shirgi saboda ba saka su take yi ba, sai wanda Hajiya Nafisa take bata take sawa. Sauyin rayuwa ya zo wa Laure, amma kewar innata tana nan daram a cikin ranta. Yanayinta gaba ɗaya ya sauya. Laure mai tsiwa da rashin kunya, Laure mai kazar-kazar da tsantsar surutu, ta yi sanyi sosai, ta zama shiru-shiru sai abin da aka saka ta. Ta zama mara son jiki da rashin gaddama, duk abin da aka saka ta to shi take aikatawa, wanda aka hana ta kuma ta haddace ta ɗauka ba za ta sake yin sa ba. Yanayin ta yasa ta sake shiga ran Hajiya Nafisa, yanda take da kishirwar rashin 'ya'ya mata yasa ta dage wajen gyaran Laure da koya mata abubuwan da za ta gyara jikinta, mayuka masu tsada, sutura da turarurruka. Sam Laure ba ta da matsalar su. Watannin Laure 2 kaɗai canjin rayuwa da ta samu ya canza ta matuƙa. Jikinta ya yi wani irin haske, gogaggiyar fatar da ta halitta wadda rayuwar ƙauye ma bata sa ta lalacewa ba, ta sake gogewa ta mayar da jikin kamar na jarirai saboda tsananin laushi. Ta yi yar ƙiba wadda ke ƙara fito da halittar jikinta. Idan Hajiya Nafisa ta dube ta, takan ce, "Ramla, wannan kyau da kika yi, tubarkalla masha Allah, ba zan ba wa ragon namiji ba, bari ya mayar min da Ramlatu na Laure." Ita kam Laure murmushi kawai take yi. Hajiya Nafisa su biyu ne matan Alhaji Ahmad, sai dai ba gida ɗaya suke ba. Hajiya Lami na can Sharaɗa inda kusa ne da wajen aikinsa. Hajiya Nafisa ce uwar gidansa, matarsa ta lalle, auren zumunci aka yi musu, yar mace da ɗan namiji suke. Ita ma yar asalin garin Rima ya ce. Tana da yara guda huɗu. Sa'adatu ita ce yarta ta fari wadda ta ci sunan mahaifiyarsa, suna kiranta da Ummi. Ta yi aure shekaru 3 da suka wuce. Ɗanta ɗaya Hayoda suke kiransa da Abba, shekarunsa 15. Umar yana da shekaru 13, sannan wanda take ikirarin auta ne Usman, shekarunsa 5. Yawancin lokuta suna makaranta, ba wani suke a gidan ba, kasancewar shiru gidan masu aikinta ne kawai. Akwai yarinya Amina da ke zuwa shara, sai namiji da yake sharar gidan gaba ɗaya da aike-aike. Sai ya zama Laure kusan ko da yaushe suna yawan zama tare da Hajiya, saboda aikinta baya wuce taimaka mata da girke-girke a kicin ko gyaran ɗakunan su. Duk da Hajiya Nafisa a ƙauye ta taso, tana da matuƙar wayewa. Idan ka ganta ba za ka taɓa cewa a ƙauye ta rayu ba. Tana da wayewa da iya mu'amala da mutane, shi yasa ba ta da girman kai da za ta tambayi abin da bata sani ba. Da yaran da suka soma girma kuma sai ya zama wani abin ma a wajensu take koya. Ta yi karatu a makarantar manya ta gidan makama wadda har ta gama karatunta na gaba da firamare. Laurana ta ce mata soɓo, Umma na tuka tuwon shinkafa suka ji an shigo da sauri ana kuka. Muciyar Umma ta saki ta fito tana salati, ita ma Lauran ta fito da sauri hankalinta a tashe. Cikin muryar kuka ta ji mai shigowar na cewa, "Abban Al'amin ne ya sake ni." "Wace irin magana kike gaya min? Umma, na fa san ki da rudewa, mu shiga ciki. Ki nutsu ki gaya min me ya faru. In dai sakin ki yayi, wallahi bai yi mana adalci ba." Laure da jin haka ta san kowa lafiya, sai ta kuma koma kicin ta karasa kwasar tuwon, ta gyara wajen kamar yadda ta ga Umma na yi. Ba ƙaramin bakin ciki Hajiya Nafisa ta yi ba da abin da ya sami Ummi, duk da saki ɗaya ne hankalinsu ya yi mugun tashi. Ko abinci bata iya ci ba, nanatawa take yi, amma yaron nan ya cuce mu. Kasa haƙuri ta yi, Alhaji ya dawo, ta kira shi a wayar shi. Ya yi matuƙar jin tashin hankali, ya ce mata gashi nan zuwa gidan, yana son jin abin da ya haɗa har ya yanke wannan hukunci ba tare da ya tausaya mata ba saboda tsohon cikin da take ɗauke da shi. Laura tana cikin ɗakinta ta dinga jin faɗan Alhajin. Alhajin na cewa, ai duk laifin Ummi ne, inda shi ne ma sai ya haɗa mata da dukan tsiya. Ta yaya zaki hana kanki da mijinki kwanciyar hankali da shegen kishi mara amfani? Akan me zaki dinga yi masa bincike a waya? Sau nawa yana kawo ƙararki akan ɗaukar masa waya kina bincike da tuhume-tuhume mara hujja? Idan aure yake son ƙarawa kin isa ki hana shi? Ko idan yana bin matan banza, wannan bin da kike ne zai sa ya daina? Yaron nan ya samu shaidar mutane, amma ke matarsa kin kasa yarda da shi, kullum kina cikin tuhumarsa. Hajiya Nafisa ta ce masa, Alhaji shi ma fa da laifinsa, ya tafi da iyalinsa can Abujan mana. Ya ki ɗin, ya katse ta har abada da son ranta kaɗai zai ci gaba da amfani kenan. Kafin ya aure ta fa sai bayan wata ɗaya yake dawowa, amma ta ce bata yarda ba, duk ƙarshen sati take so ya dawo. Ya kuma amince dan ya faranta mata. A gabana a gabanki ya faɗi dalilinsa na ƙin tafiya da su. Kin san gidan da suke ciki ya haya suke yi, yana gina nasa a nan. Idan ya ce zai tafi da su, ɗawainiya za ta yi masa yawa.
Saboda tsadar rayuwa can ba kamar nan ba, idan ya ce zai yi haka da wuya ya iya gini, amma a ce ba za ki fahimce shi ba, wannan rashin fahimtar taki shi ya janyo har take ƙara samun hasken zargi a tsakaninsu. Gashi nan ya sake ta, ya yanke hujjar tuhumar. Yana faɗin haka ya fita. Daga Ummi har Hajiya sun yi shiru domin nadama ta bayyana ƙarara a fuskokinsu, musamman Ummi da a koyaushe yake ƙoƙarin fahimtar da ita ta kasa ganewa. Kishi ya rufe idonta, ga ta yau a gida a matsayin sakakkiya, ko mace zai kawo gidan ba ta da damar tuhumarsa. Idan ta suka sake zubo da ƙwalla ta dubi Hajiya. Dan Allah ki lallaba Abba Umma ya ba shi haƙuri. Hajiya ta miƙe tana cewa ba na jin zai haƙura da sauri haka. Ummi duk wata ce ta jawo miki. Laura ta juya kai akan gadonta ta ji ɗan siririn tsaki. Da farko tana jin tausayin Ummi, amma yanzu da ta ji abin da Alhaji ya faɗa duk sai ta ji ba mata san ana tada maganar. Abin da bata sani ba ma wannan shine mafarin shigarta wata irin rayuwa, wani irin yanayi mai ban al'ajabi. Lokacin kwanciya da yayi, Hajiya ta miƙa wa Laura zanin gado ta ce ta shimfiɗa wa Ummi akan gadon, ita kuma ta bata katifa ta kwanta. Ummi ta ce ta bar katifar kawai, za su kwana tare da Lauran. Cikin dare Laura ta dinga jin shashshekar kukan Ummi, don haka ta miƙe a gigice, jikinta na rawa, a tsammanin ta wani abu ne ya samu Ummin. Anti Ummi, me ya faru, me yasa ki kuka? Mai kukan ta bata amsa ta sai ta ji ta sake rushewa da kuka. Laura ta sako daga kan gadon. Anti, dan Allah me ya same ki? Ta sake yin shiru, ta juya can barin, bari na je na kira Umma. Ummi ta janyo hannunta. Ramla, damuwa kaɗai ta yi min yawa, kuka shine kaɗai abin da zan yi na ji sanyi. Ramla, babu wanda yake iya fuskanta ta, bari ya yi min uzuri akan irin ɗacin da zuciyata take ɗauka na tsananin kishi. Duk abin da nake yi saboda tsantsan da nake yi masa ne, amma shi da kansa ya yanke min irin wannan hukunci. Ƙaunar da na nuna masa a baya ya manta da ita, ya raba ni da ɗana, ya rushe min duk wani abin da muka gina don ci gaban rayuwarmu. Cikin muryar kuka take maganar, amma Laura san bata fahimtar tsantsar damuwar a cikin irin maganganun Ummi, kamar yadda take ganin ta sa kanta a ciki tunda bata rasa ummanta ba da Alhaji da suke tsananin ƙaunarta. Abu ɗaya ya fi bawa Laura tausayi cikin jikin Ummi da take son gadar masa da damuwa. Miƙewa ce da sauri ta ɗauko ruwa a roba da kofi ta tsiyaya ta miƙa wa Ummin. Ki sha ruwa anti Ummi, ki kwanta, kuka fa baya maganin damuwa, wani lokacin ma ƙaruwa yake yi. Domin na taɓa jin wata hira da aka yi da likitoci suna cewa shiga tsananin damuwa yana sawa a haifi yaro mai jirkitacciyar ƙwaƙwalwa da wata irin halitta. Da ƙyar ta lallaɓi Ummi ta karɓi ruwan ta sha ta kuma tsagaita da kukan. Sun koma sun kwanta. Laura na tunanin innarta, inda Ummi ke sangarta da girmanta abin mamaki yake bata. Duk sai sangartar tata tana jin bata kai ta ba, haka duk damuwarta bata kai irin tata ba. Haka suka kwanta kowa da abin da yake sakawa a ransa, sai ajiyar zuciya da Ummi ke yi lokaci zuwa lokaci har barci ya ɗauke ta. Zama Ummi a gidan ya miƙa har tsawon sati ɗaya, babu wata magana da suka ji daga bakin Abban Al'amin, mijin Ummin kenan. Asali ma ko wayar shi ta kira baya ɗagawa. Suna zaune da yaran gidan gaba ɗaya a falo. Laura ta miƙe ta shiga kicin, ruwan zafin da ta ɗora ta zuba a flax ta nufi ɗakin su da shi, har ta fito da ta ɗan rusuna. Anti Ummi, ko za ki sha ti yanzu a haɗa miki? Ummi na shan farfesun dankalin da Laura ta yi mata, ta ɗago, sai dai kafin ta yi magana Abba ya ce, Umma, yaushe wannan matar za ta bar mana gidanmu ne? Na ga alamar idan ta ci gaba da zama tattalin arzikin gidan nan sai ya girgiza. Gaba ɗaya suka saka dariya, ita kam sai ta jefe shi da filo, ta dubi Laure, Ramla haɗo min kinji in ga wanda zai hana ni ci. Abba yana dariya ya ce, ni abin da ya fi bani haushi ma yanda ta jaɓe ba ta aikin komai sai cewa Ramla dafa min kaza, ɗauko min kaza, ba abin da take iya yi wa kanta. Ya son ranka, bari ka ji abin da baka sani ba, akwai ti na tsakar dare ina daga kwanciyar Ramla za ta haɗo min ta kawo min na sha. Hajiya ta ce, ai na ga wani irin ji da ke take shi yasa kike sangarta, da tana barcinta ai dole ki tashi ki dafa kina hana yar mutane bacci. Bari na tashi, na kula duk gidan nan ba mai tausaya min kamar Ramla. Ta miƙe ta haɗa kafaɗar Ramla. Ramla mu je ɗakin nan akwai 'yan sa ido, in ji Ummi. Hajiya Nafisa ta bi su da ido tana girgiza kai tana jin daɗin yadda Ummi ta saki jikinta ta so rage wa kanta damuwa. Ta san da taimakon Ramla hakan ke faruwa, domin ko kuka yanzu ta Ummi na yi sai kaga ita ma tana sharar ƙwallon dan tana tuna tsananin kewar mijinta da ɗanta ke sa ta, ita kuma kewar innarta ce ke dawo mata sabuwa. Rabuwa da masoya akwai ciwo. Da anti Ummi ta ga tana kuka sai ta daina nata kukan, tana da Ciki tana mamakin Ramla, a koyaushe fuskarta a ɗaure take, bata fiye murmushi ba bare dariya, amma tana da tausayi da rauni. Duk kankantar abu sata kuka yake yi, musamman a kanta, amma ta rasa dalilin da ta ga Ramla na sharar hawaye sai ta ji nata hawayen sun tsaya. Ramla bata iya doguwar hira da kowa a gidan ba, amma Anti Ummi ba ta gajiya da bata labari na irin shakuwar da ta yi da mijinta da ɗanta da irin ɗanyen kishin mijinta da take yi. Laurajinta kawai take yi, tana nanata abu ɗaya. Ita a ganin ta tunanin idan har ka sa son mutum ya zama dole ka so abin da yake so, ka kuma kaucewa abin da zai ɓata ransa. Cikin dare ta haɗawa Anti Ummi tea tana sha, ta shiga ta yi alwala, tana gabatar da sallolin nafilar da ta saba yi, tana addu'a. Anti Ummi ta ce a sama a cikin addu'ar. Ramla na shafawa ta ce, ina yi miki anti, amma da za ki daure yanzu tunda muna samun damar tashi, ki tashi ki sallolin nafila, ki roƙi Allah buƙatunki. Cikin irin wannan lokacin Allah yana karɓar buƙatu. Mala'iku suna sakowa daga sama suna cewa waye mai buƙata, Ubangiji ya amsa masa. Kin ga kuwa bacci bai kama mu ba. Ta miƙe, gaskiya ne Ramla. Ummi ta yi addu'o'i irin wanda ta jima bata yi ba, ta samu ƙarfin gwiwar yi sosai. Duk wata kasala sai ta ji ta ɗauke a tare da ita, har sai da ta ji ƙafafuwanta sun soma nauyi saboda tsayuwa. Sannan dai sallah ma ta cire hijab za ta kwanta, ta ga Ramla na karkaɗe mata wajen kwanciya. Wannan sabon Laura ne, duk lokacin da za ta kwanta sai ta sake karkaɗe wajen kwanciya. Ummi ta ce, har yanzu baki yi barci ba? Ramla ta yi murmushi ta ce, ina jiran ki idar ne anti, kada ki ji tsoro, ai na sa ƙarfin gwiwa Ramla, ko kaɗan ban ji tsoro ba, duk tsoron nan nawa ina so masalla na manta da komai sai kuka kawai nake kai wa Ubangiji na. Amma ina mamakin ilimin da kika samu na addu'o'i, malaman ku kamar ba na ƙauye ba. Lamra ta sauke ajiyar zuciya, ba daga malamanmu na ƙauye ba ne, inna ce ke faɗa min, tana kuma koyar da ni a aikace, takan ce aiki da ilimi ya fi yawan shi babu aiki da shi. Wannan gaskiya ne Ramla, innarki na da tarin ilimi da aiki da shi, domin sani daban aiki da shi daban, ilimi da babu aiki da shi rashin sa yafi amfani. Allah ya sa mu dace, amin. Laura ta yi barci ta bar Anti Ummi da tunanin tarin ilimin addini da na boko da take da shi, amma lokuta da dama sai an tunatar da ita akan wata wautar da take tafkawa, musamman abban Al'aman yana yawan cewa idan kika yi aibu sai na ga kamar wata mara ilimi. Idan ya faɗa hakan tana jin kamar cin fuskarta kawai yake yi don ya danna nashi laifin ya cutar da ita ne. To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.